أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, da yake muna cikin jerin bahasi na yadda shayarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance, sai zama na gaba lokaci mana halin shi. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, muna magana akan abin da yake da dangantaka da shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun zo magana kan abin da yake da dangantaka da wani abu ko kuma mu ce tatsuniya a makarantar mu da aka bayyana ta cewa an tsaga ƙirjin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, an fitar da rabon shaidan. Wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan dare din, wanda a lissafin mu muna daren shahadar Imam Musa Alkazim alaihi salam, za mu yi iya ƙoƙarin mu ya zama mun wasa a bayani akan matsala ɗin daidai gwargwado. In mun iya kammalawa a wannan zama ɗin, nurun ala nur, dama falala ce ta su Imam Kazim alaihi salam da kakannin shi da 'ya'yansa. Kuma ba mu iya kammalawa ba, insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa. Mun yi bayanin cewa akwai kisa da aka ruwaita daga Anas dan Malik, wacce take bayyana cewa lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gurin Nana Halima As-Sa'adiyya, Jibril alaihi salam da mala'iku sun zo sun yi mishi tiyata. Mun faɗa cewa malaman nan bayan sun ruwaici wannan hadisi ɗin, wanda kuma Anas ɗan Maliku ya ƙara da cewa yana ganin alamu da tabo ɗin da tiyatar da gurin da aka yi ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi tiyata ɗin. Wannan yasa daga nan muka wasu malamai suka zo suka ƙara ma wannan tatsuniya ɗin armashi, cewa ita ce dalilin da yasa Nana Halima As-Sa'adiyya ta mai da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga mahaifiyar shi. Wannan duka mun karanta kuma mun nuna. Wanda muka ce Sheikh Mahmud Abu Rayya ya zo ya ce bari in gaya muku, muka tattara abin da suka ruwaita a littattafan hadisi a duniyar sunna, za mu ga akwai wannan tiyata ɗin so ɗaya ɗaya aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita har so guda biyar.
Huɗu suka yi ittifaki, ɗaya kuma suka yi saɓani. Wasu malaman suka zo suka ƙara ma wannan tatsuniyar gishiri, suka ce ayar alam na sharah laka sadrak akan wannan tatsuniya ɗin ta sauka. Malam Mustapha, wannan a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da malaman da suka kawo waɗannan zantuka ɗin.
Na'am.
Illa kawai akwai wasu malamai da suka sake ƙara mata wani gishiri, suka ce kun san me yasa a hadisai ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya musuluntar da shaiɗanin shi?
Na'am.
Wannan saboda wannan tiyatar ce da aka yi mishi.
Na gode.
Wa illa da ba a yi mai wannan tiyatar ba, ba zai iya musuluntar da wannan shaiɗanin nashi ba.
Na'am.
Wanda kaga sun kaddara ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana da shaidani, kuma shaidanin ya musulunta a hannun shi.
Sallallahu.
Ya aka yi wannan shaidanin ya musulunta? Saboda an yi mai waccan tiyatar ne. Wa illa da ba a yi mai wannan tiyatar ba, ba yanda za a yi shaidan ko bai yi galaba a kan shi ba dai ba zai iya musuluntar da shaidanin ba.
Da shaidan zai iya batar da shi ma. Tofa.
Wannan malamin ko haska muna ibarar shi, yake cewa babi na 55, babin tsage ƙirjin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a lokacin da yake yaro da fitar da rabon shaidan. Baya ya kawo wannan hadisi din na Anas dan Maliku yana sharhi, sai yake cewa wa hadhihi al'alaqa almuntaza'a anhu hiya alqabilatu lil wasawis wal muharrika lishahawat فأزيل ذلك عنه وبذلك أعين على شيطانه حتى سلم منه.
Na'am. Na'am. Tofa.
Wannan malamin ya ce wannan gudan jini ɗin, wannan saran jini ɗin da aka cire daga manzansu, wani gudan jini ne da yake karɓar waswasi na shaidani, kuma shine abin da yake harrakawa zuwa ga shawa, shine wanda yake motsa shawoyi.
Na'am.
Da ya zama saboda haka da aka gusar ma uban tafiya, sai fa'uzila zalika anhu, sai aka cire ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wannan, sai ya zama shi shedan baya yi mai wasu wasi, sannan bai da abin da zai harraka shi ya zuwa ga sha'awa, bai motsa shi zuwa ga sha'awa.
Na'am. Zuwa shahawa.
Wa bidhalika u'ina, da wannan ne aka taimaka mishi akan shedanin shi har ya zama ya iya musuluntar da shedanin.
Na'am.
Wannan yana nuna me yasa ya musuluntar da shedanin, saboda an cire mai wannan rabon.
Saboda an cire mishi wancan.
Da Jibrilu bai zo ya mai wannan tiyata din ba, ya wanke zuciyar da ruwan Zamzam ba, da shedanin shi har ya bar duniya yana tare da shi. Wanda kaga yana da sauƙi wannan abin da Ibn Taymiyyah ya yi imani da shi na shedan din ya zo ya kawo mai tilkal garani qul'ula, kaga dai zama da taimakon wannan shedanin nashi zai iya galaba akan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Wa'annan shafa'atu
Tare da kuma an cire mai wannan faraban shedan ne, Ibn Taymiyyah ya yarda shedan ya kuma ya jefa ma manzon Allah waɗannan ayoyin Alqur'ani, wanda wannan ajib garib maulana.
ya samu abin nan sosai.
Wannan ina ya zo cewa wannan kaga wannan malamin ya zo ya ƙara ma wannan tatsuniyar gishiri.
Sosai.
Al-mufhim lima ushkila min talkhis kitab Muslim, kaga ash-shaykh ne, al-faqih, al-imam ne, al-alim ne, al-adil ne, al-muhaddithu, al-hafizu, baqiyatu wallah maulana al-khab.
Alfaqihu ne kuma.
Duk waɗannan alqabun ba su da kima, ba su da daraja, alhaq wal insaf, wanda ya kamata ya kalli tudun uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Ba su wallahi wallahi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan a juzu'i na 2 shafi na 146. Malam Mustapha, a dunkule wannan ita ce za mu iya cewa tatsuniyar da gishirin da aka ƙara ma wannan tatsuniya.
Na'am.
Malam Mustapha, muka zo muka kalli ƙadiyyar nan tashin farko.
Na'am.
Akwai wani abu da so da yawa hadda malamai suna gafala ya zuwa gare shi, Malam Mustapha, balantana mu zo ya zuwa awamun nasu.
Na'am.
Wannan kuma insafi babban abin da ya gabalar da su, suna mu'amala ne da abubuwa sun aje hankalinsu. Aje hankalin wani lokaci ko ka ga saboda rashin bin kwakwafin al'amura ne, Wani lokaci kuma saboda sun samar da wasu abubuwa da su suka sa suka aji hankali.
Na'am. Mhm.
Malam Mustapha, a bisa ƙa'ida na karɓar labarin thiƙa, mutumin da ake da siƙa da shi.
Akramakallah. Mhm. Na'am.
Wannan da'iman wa abadan aka tashi za su ce sahabban nan da suka ba mu labari suƙoƙi ne. Allah subhanahu ba kawai suƙoƙi ba ne, adilai ne.
Na'am.
Ba kawai adilai ba ne, yardajjun Allah ne. Ba kawai Allah ya yarda da su ba, an yi musu alkawarin aljanna.
Aljanna, na'am.
Wannan wasu abubuwa ne da suka samar da su ne suke zama shamaki a kan suna danna ƙwaƙwalwar mutum, sun danna ƙwaƙwalensu da waɗannan abubuwa, kuma sun danna ƙwaƙwalen sauran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Ga ƙwaƙwalwansu ta sun danna ƙwaƙwalen wasu. Na'am.
Wanda duk wani motsawa da ka yi sai a bijiro ma da wannan. In aka ga irin waɗannan anawin ɗin, adilai, yardaju, 'yan aljanna ba sa warware matsala, sai a jefe mutum da menene shi'anci.
Na'am.
Daga nan kamar ya kama da ta'addanci a wannan zamanin, daga nan kaga wanda aka ce dan ta'adda ne, wannan nuna dukiyar shi da komai nashi halatta gaba.
Shi kenan sosai. Na'am.
Wanda muka zo muka kalli siƙa da adali da yardaje da ɗan aljanna, yaushe labarin shi zai zama dalili da hujja, ya zama yana baka labarin wani abu da ya gani ko ya ji ko ya zama cewa ya taɓa.
Mhm. Mhm. Sosan gaske. Sosai.
Kaga bayan ya zo ya baka labarin wani abu da ya gani ko ya ji ko ya taɓa, kaga lokacin amfanin zaman shi suka zai zo a ce to wannan bawan Allah a matsayin shi na adili amintacce, tun da ya ce ya gani, wannan yana nuna ya gani.
Ko shi ya ji shi ne. Na'am. Mhm. Sosai. Mhm. Sosai.
Tun da ya ce ya ji, wannan yana nuna ya ji.
Ya ji. Mhm.
Tun da ya ce ya taɓa, taɓawar ya ba shi wani abin nan sura, wannan yana nuna ya taɓa.
Na'am.
Wannan kaga ƙa'ida ta farko, yaushe adili da siƙa da yardaje da ɗan aljanna duk labarin shi zai zama yana da kima da daraja, ya zama yana ba da wani labari da ya gani da ya ji.
Sosan gaske.
Wannan so da yawa malaman nan suna kau da kai gare shi.
Mhm.
Saboda haka da sun zo ba sun kawai adalci ake, wanda la aƙalla ya kamata a tabbatar mai ba da labarin nan wannan abin da yake ba da labari yana nan ya auku ko baya nan.
Na'am. Mhm.
Yanzu da inda zan zo in ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa wallazi la ilaha, in kawo rantsuwa ta kai 313, Malam Mustapha mutumin kirki ne.
Na'am.
Sai Malam Mustapha ya zo ya bani labarin wani abu da ya auku shekara 40 tun kafin ya zo duniya.
To kagan rigima ba ta warware matsala.
Wannan kaga wallahi billahi tallahi dina la ilaha illa huwa ba ta da kima, ba ta da daraja, saboda Malam Mustapha yana ban labarin wani abu shekara 40 kafin ya zo duniya.
Wallahi ba ta warware. To kagan kusan ba maganan
Wanda yanzu in na zo ina wa mutane billahi tallahi la ilaha illa huwa Malam Mustapha gaskiya ya faɗa, mutane wani zai ce da Allah ba ma san renin wayo wallahi. To yanda kaga wannan labarin 100% wallahi wannan ruwaya ta Anas dan Maliku abin da ya auku kenan.
Wallahi ba ka yi aiki da. Na'am.
Yana ba da wani labari ne da shekara 40 kafin a haife shi.
To.
Ba wai kafin ya girma ya fara gane al'amura balla kullum ba a haife shi ba Malam Mustapha.
Sosai.
Amma haka aka ɗora ma mutane addininsu, in kai magana a ce ka tada menene zaune tsaye.
Babu ma zaunan bale ma a tada ta.
Wallahi maulana yaushe magana siƙa ne, adili ne, ɗan aljanna ne, Allah ya yarda da shi, a gurin ba da labari za ta zo ya ba da labarin wani abu da ya gani.
Mhm.
Ba wani abu da ya auku shekara 40 kafin ya zo duniya ba.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, wala Allah wani ya ce wallahi zai iya yiwuwa wani ya ba da labari, wani ya ba shi labari. Mu ce ka'ida tana hukunta mu san wa ya ba shi labarin nan.
Mhm. Sosai.
Saboda mu san shi ma yana ba mu labarin shi. Wannan bahasin yan uwa bai fa da wani alaka adili ko rashin adala. Shi yanzu bahasin shine labarin nan da ya bayar yana nan ya auku
Ya halarci lokacin ko bai halarce shi ba.
ko ba ya halarta ba. Bai halarta ba, wa ya ba shi labari?
Sosan gaske. Shi ma wanda ya ba da labarin ya gani ne.
Akwai buƙatar a gano shi ma a ina ya je har labari ya tuƙe zuwa ga wane ne wanda yake yana nan hadisa ta auku ko kuma wanda hadisa ɗin ta auku a kan shi.
Mhm, mhm.
Wanda a iya bincike na labarin wannan kissa cewa manzan Allah yana gurin Nana Halima As-Sa'adiyya Aka yi mai wannan tiyata ɗin.
Na'am.
A iya bincike na da taimakon kayan zamani na bincike, duk wani littafi da hannuna zai iya kai ko hannun binciken zamani zai iya kaiwa gare shi, na bi shi, ni ban ga guri ko ƙwaya ɗin raktilo. Ban ce babu ba, amma ni ban gani ba wanda suka ce ga wanda ya ba Anas ɗan Maliku labarin wannan kisa ɗin.
Labari. To. Kuma shi bai faɗi wanda ya faɗa mishi ba.
Shi bai faɗi wanda ya faɗa ba. Malam Mustapha, wannan na bar ma masu kallo da kansu su yi hukunci. Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ya zo ya ƙara sauƙaƙa mana ƙadiyya.
Sosai.
Ya ce bari in gaya muku, da gaske malaman nan sun yi ta ba da labarin tiyata tiyata.
Na'am.
Ya ce amma tiyata nan don ƙwaƙwafi na yana nuna na bi duk ƙwaƙwafi a duniyar hadisi, na tattara hadisan nan, hadisai guda biyu ne suka inganta daga wannan labarin na Anas ɗan Maliku na cewa an yi mai tiyata yana ɗan ƙaramin yaro, sai labarin shi da ya ce Abu Zarri da wasu sahabbai sun ba shi labari na cewa an je da shi Isra'i da Mi'raji. Wannan yana nuna ma Sheikh Shu'aib al-Arna'ut yana so ya ce ma a duniyar karatu ba wani hadisi da yake ba mu labarin Anas ɗan Maliku ya karɓi labarin an yi ma manzan Allah tiyata a gurin wani a lokacin da yana gurin Nana Halimatu Sa'adi.
Na'am.
Ku haska mana wannan hadisin. Bayan ya kawo hadisi ɗin nan mai namba 12221, sai ya ta'aliki. Zan karanta ta'alikin nashi da Hausa, ba sai na ja ibarar ba saboda mai sauri.
Na'am.
Ya ce isnadin wannan hadisin ingantacce ne akan sharaɗin Muslim. Mazajen da suka zo majaze ne na Bukhari da Muslim banda Hammad. Hammad shi kuma shine ɗan Salama, kuma yana daga cikin mazajen Muslim.
Na'am.
Wannan kaga abu na farko. Ya ce Ibn Sa'ad ya fitar da hadisin nan daga Zaidu ɗan Haruna da wannan isnadin dai da yake ana. Ya ce Abdu Ibnu Humayd ya fitar da wannan hadisin. Muslimu ya fitar da wannan namba ɗin. Abu Awana ya fitar da wannan namba ɗin. Abu Ya'ala ya fitar da namba ɗin da 'yan uwa masu kallo suke gani. Ibn Hibban ma haka a waɗannan nambobin guda biyu. Abu Na'im shi ma haka. Albaihaqi shi ma haka. Ibn Asakir shi ma haka da wannan namba ɗin da muke gani ta hanyar Hammad ibn Salama.
Na'am.
Ya ce zo a wannan namba ɗin da wannan namba ɗin a ɗariƙa Hammad. Ya ce Musulmi ya ruwaita a wannan namba ɗin daga ɗariƙar Sulaiman ibn Mugira an Sabit Mukhtasara.
Na'am.
Ya ce Buhari ya ruwaice shi, Muslimu ya ruwaice shi, Ibn Khuzaima ya ruwaice shi, Abu Awana ya ruwaice shi daga ɗariƙar ɗin Shuraik ibn Abdullah daga Anas ɗan Maliku. Ya ci gaba da cewa Addarimi ya fitar da shi, Bukhari ma ya fitar da shi. Ya ci gaba da cewa a waɗannan nambobi ɗin Muslimu da Nisa'i da Abu Awana duka sun fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar, Al-Ajurri ya fitar da shi, Al-Baghawi ya fitar da shi a ɗariƙar Zuhuri daga Anas ɗan Maliku.
Na'am.
Anas ɗan Maliku shi kuma a nan gurin da ya zo maganar Isra'i ya ba da labarin Abu Zarri ya ba shi labari.
Na'am.
Wannan kaga a maganar Isra'i ma Anas baya nan ya auku. Wannan a nan gurin sai ya tuƙe ya ce Abu Zarri ya ba shi labari.
Sosai.
Amma a lokacin da manzon Allah yana gurin Nana Halima As-Sadiya ya faɗi wanda ya ba shi labari kalla babu.
Bai faɗi ba.
Ya ce saboda haka sai ya sanya wannan hadisin yana daga cikin hadisin Abu Zarri mai tsayi wanda ya zo magana Isra'i.
Na'am.
Ya ce makamancin shi daga Abu Zarri zai zo daga ɗariƙar Qatada daga Anas ɗan ma, sannan kuma daga Malik ɗan Sa'sa'a. Ya ce a ɗariƙar Zuhuri an Anas daga kuma Ubay ibn Ka'ab. Kaga hanya ta biyu yake cewa Ubay ibn Abu Dharr ya bashi labarin Isra'i da Mi'raji cewa a wannan lokaci an cire ma manzon Allah wannan rabon shaidan. A wata hanya ya ce Ubay ibn Ka'ab ya ba da labari.
Na'am.
Ya ce wa fil babi, a wannan babi din akwai hadisin Ubay ibn Ka'ab zai zo a ɗariƙa ɗin Muhammad ibn Ka'ab. Ya ce wa isnaduhu da'ifun.
Da'ifun.
Isnadin Ubayyu ya ba da labari ku daina bahasi akan shi da ifin isnadi ne.
To.
Wannan kaga yanzu ya cire mun hanya ɗaya.
Ya hutar da wani.
Ya ce daga Utuba shi kuma zai zo a shafi ya ce wa isnaduhu da'ifun, shi ma ku fitar da shi labari.
Shi ma dai. Na'am.
Shaddad ibn Aus ya ba da labari inda Ibn Asakir, a gurin Ibn Asakir ya ce wa isnaduhu da ifun, shi ma ku fitar da shi labari.
Da'if
Ya ce to wani ya ce to ba magana Halima ta ba, ya ce wasu malamai sun ce Halima as-Sa'adiyya, Ibn Hibban ya ce Halima as-Sa'adiyya ta ba da labarin an yi wannan tiyata, ya ce wa isnaduhu munqati'un, isnadin shi yankakke ne, shi ma ku fitar da shi a lissafi.
Shi ma dai na'am.
Wa an Aisha, Aisha ita ma ta ba da labari. Wallahi wannan iskalin ita ma na Aisha akwai ta a wannan lokacin. Wallahi sun ce a shekara 9 aka aure ta.
Na'am.
Kaga lokacin da wallahi kaga zahiri Anas dan Maliku ya girme ta malam Anas wallahi.
To kaga tunda Anas bai sha ba.
Ya ce wa an Aisha, Aisha ta ba da labari inda Tayalisi ya ce wa isnaduhu da ifun, shi ba labarin Aisha ku fitar da shi labari.
Na'am.
A tunkule Sheikh Shu'aib al-Arnaut, dan Allah dan Annabi, amma hangarka akan matsayinka na bin kwakwafi a duniyar salafiya, wace natija ka kai gare shi wacce al'umma Annabi za su iya ɗora aƙidar su da addinin su a mahangar salafiya?
Ka hutar da mu me ka.
Ya ce wannan وقع في رواية أنس عن أبي ذر ومالك بن صعصعة وأبي بن كعب أن حادثة شق الصدر كانت في ليلة الإسراء والمعراج، ورواية أبي ذر ومالك في الصحيحين.
Isra'i wal Mi'raji. Na'am.
Ya ce bari in taƙaice mazanci ruwaya Anas a gurin da ya ce Abu Dhar ya bashi labari da kuma Malik ibn Sa'sa'a da Ubay ibn Ka'ab, wannan yana nuna wayar tsage ƙirjin annabin su ta auku ne a daren Isra'i da Mi'raj.
Na'am. Ranar Isra'i. Na'am.
Ya ce ruwaya Abu Dharr da Maliku tana nan a cikin Bukhari da Muslim. Wannan kaga ba akan wannan magana muke magana ba.
Sosai.
Wannan kaga a nan gurin Anas ya faɗi suwa suka bashi labari. Ya ce wa amma ruwayatu, a haska muna Muhammad ibn Ka'ab an Ubay ibn Ka'ab fa fiha annaha waqa'at wa huwa ibn 10 sinin.
Na'am.
Wa amma riwayatu Utba wa riwayatu Shaddad wa riwayatu Halima fa fiha anna hadhihi al-haditha waqa'at wa huwa sagirun fi diyar Bani Sa'd.
Na'am.
Wa amma riwayatu Aisha fa fiha anna hadhihi al-haditha waqa'at 'inda maji'i Jibril lahu bil wahyi fi gari Haram.
Na'am.
Yace amma riwayar Muhammad ibn Ka'ab daga Ubay ibn Ka'ab yana nuna cewa wannan ƙirjin an yanka mishi yana ɗan shekara 10.
Na'am.
Kaga bayan ɗan shekara 3 wacce malam wacce Anas ya ba mu labari wacce akan ta muke magana, yanzu ana ƙara muna cewa ɗan shekara 10. Ya ce ruwayar Utba da ruwaya ɗin Shaddad da ruwaya ɗin Halima yana nuna wannan hadisa ta auku ne yana ɗan ƙaramin yaro.
Na'am.
Wanda kaga da isnadin waɗannan ruwayoyin ya inganta, wala Allah za a iya cewa suna ƙarfafa labarin Anas dan Malik.
Na'am. Anas ne sosai.
Ya ce wa amma ruwayatu Aisha ita kuma tana nuna yaushe aka cire mai raba lokacin da aka zo yi mishi wahayi. An cire mai a 3, aka cire mai a 10, bayan an zo yi mai wahayi aka cire mai, bayan wahayin Anas ya ce muna da za a yi Isra'i da Mi'raji da shi an sake cire mai.
Na'am. Da Mi'raji kuma an cire mishi. Na'am.
Ya ce haza. Amma yanzu a ƙarshen al'amari da Allah dan annabi hutar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wai mi ka yadda da shi ne a wannan ruwayoyin?
Na'am.
Ya ce wa yatarajjahu ku aska muna ladaina ba'da dirasati asanid hadhihi al-ahadith anna alladhi sahha fi hadhihi al-haditha annaha waqa'at lahu sallallahu alaihi wa sallam marratayn.
Na'am. Alladhi sahha. Na'am.
الأولى وهو صغير عند زئره في بني سعد كما في رواية أنس هنا، والثانية في ليلة الإسراء والمعراج كما في رواية أنس عن أبي ذر ومالك بن صعصعة وأبي بن كعب.
Na'am. Abi. Na'am. Na'am.
وأبي بن كعب.
Ka'ab.
Yace bari haza wannan ka riƙe shi, na gaya ma abin da malaman nan suka faɗa. Yanzu kai me ka yadda da shi malam Shu'aib al-Arnaut? Yace ni abin da na rajjaha na ƙarfafa na yadda da shi ta yaya?
Na'am.
Yace bayan na bi tattara duk hadisan nan da malamai suka faɗa akan tsage ƙirjin nan, cewa wanda ya inganta shine wannan hadisa ɗin ta tsage ƙirji ta uku ne so biyu,
Saɓanin sau huɗu ko sau biyar ɗin da suke.
saɓanin so huɗu ko su biyar. Da gaskiya akwai ruwayoyin nan, amma ka yadda da su?
Na'am.
Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ce la, ban yadda da su ba, ni iya guda biyu na yadda da su. Ta farko ya auku ne a gurin da yake aka kai shi reno gurin na Halima as-Sa'adiyya, ita ce dai wannan ruwayar da Anas dan Maliku yake ba mu labari.
Na'am.
Kaga yanzu ya takaita mana iya ruwayar da ta tabbata ta inganta ita ce wannan ruwayar ta Anas dan Maliku.
Na'am.
Ya ce na biyu a lokacin da za a yi Isra'i da Mi'raji da shi, shi ma Anas dan Maliku ya ba mu labari, amma shi ba fa shi ya gani ba, ba shi ya ji ba.
Tofa.
Abu Zar ya ce ya faɗa da Malik ibn Sa'sa'a Da Ubay ibn Ka'ab.
Na'am.
Su kuma waɗannan suna nan ya auku, manzon Allah ya ba su labari, gani suka yi. Wannan kaga akwai buƙatar mu zo mu yi bahasi, ba mu da wani alaƙa da shi yanzu.
Sosai.
Saboda haka yanzu wannan kissa ɗin ta farko ba mu da wata hanya ingantacciya ta an ba mu labarin ta illa labarin Anas dan Malik.
Na'am. Wadda ma ya ce wani ya bashi labari ita ma sosai.
Ba ita muke magana ba yanzu, ta Isra'i da Mi'raji ce. Lokacin da muka je bahasin Isra'i da Mi'raji sai muka.
Sai mu kawo ta insha Allah.
Malam Mustapha, mu zo mu kalli wannan ruwayar da suka ce ta inganta, wacce Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ce mana ta inganta, wacce kuma na bibiye ta iya inda hannuna zai iya kai amma ba kore ba.
Akramakallah.
Wa fawqa kulli dhi ilmin akwai wani da ya ga ina waye ba Anas dan Maliku labari sai ya gaya mana.
Alim.
Ya riwayar take?
Na'am.
Ko haska mana duk gurin da ta zo, a iya gurin da hannuna ya iya kaiwa shine an Anasin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yal'abu ma'a sibyan فأتاه آت أو رواية جبريل فأخذه فشق بطنه فاستخرج منه علقة فرمى بها وقال هذه نصيب الشيطان منك، ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم ثم لآمه فأقبل الصبيان إلى زئره قتل محمد قتل محمد، فاستقبلت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد انتقع لونه.
Na'am. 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 Zamzami. Na'am.
قال أنس فلقد كنا نرى أثر المخيط في سطره. Me yake cewa anna Rasulallah? Kai tsaye Anas yana ba mu labarin cewa hakika manzan Allah, tabbas manzan Allah yana wasa da yara.
Yana ma tabbatarwa.
Wani mai zuwa ya zo ya cire mai rabon shedan, ya cire wannan abin, ya rabon shedan ya yi wurgi da shi, ya ce wannan shine rabon shedan daga gare ka, ya wanke shi da tasa ta zinari da ruwan Zamzam, sannan ya maida shi, ya kammala, ya yi mai tiyata, ya ɗinke. Sannan yara suka je suka bana na Kalima labarin cewa an kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Ta zo ta tame shi, ya auku, launin shi ya canza, ya ba ta labarin abin da ya auku. Ana sai ke cewa falaqat kunna, lallai tabbas mun kasance muna ganin wannan alamar tiyatar da aka yi mishi fi sadrihi, a ƙirjin shi.
To. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan waye ba Anas labari?
Bai faɗi ba.
Yana nan wannan kisa ta uku
Babu shi.
Dan Allah dan Annabi ka zo ka ce mana suka ne, ba hasi ba magana suka ba ne, adali ne ba magana adalci ba ne, Allah yarda da shi ba magana yarda ba ce, dan aljanna ne ba magana bahasi. Shine wannan labarin da ya faɗa, ya aka ya zo ya ba da labarin abin da sai bayan shekara 40 da aukuwar shi ya zo duniya, ba wai yake gane abubuwa ba, la, sannan aka haife shi, kuma shi da kanshi yake ba da labari ba a haife ne ba sai bayan shekara 40 da aukuwar wannan.
To fa.
Wa kuma a haka wai a zo a ce wai ka gina addinin ka, ba ka gina ba, wai ka tada zaune tsaye, wai ka fita addinin musulunci. Dan Allah dan Annabi mu yi kan mu adalci. Yanzu dan Allah wani ya so a Najeriya ko a Ghana ko a Nijar a Kamaru ya baka labarin wani abu sai bayan shekara 40 da aukuwar shi mahaifiyar shi ta haife shi, sai ka ce wallahi wannan abin akwai alamar tambaya.
Saboda wanda ya ba da labarin
Wai sai a ce wai ka tada zaune tsaye, wanda ya ba da labari wani mutumin kirki ne. Wasu ma maza da yana mutumin kirki. Labari yake bani na wani abu da sai bayan shekara 40 sannan aka haife shi.
sosan gaske. Hankalin masu hankali yana wajabta cewa a tambayi shi ga waye jiya.
Me yasa ba za mu bari hankalin mu ya aiki ba? Gaba ya ji labarin nan, wai sai ya ji ya ce ma dan aljanna ne.
Sosai.
To dan yana dan aljanna sai ya ba mu labarin abin da baya nan kuma mu karɓa.
Shi bari muka je aljanna ta ba mu labari.
Allah ne ya ce duk wanda yake dan aljanna in ya ba ku labari ko da bayan shekara 40 ne kafin ya zo duniya ku gaskata. Ko manzon Allah ne ya faɗi wannan magana? A ina aka samo shi? Mu tsaya mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki. Wannan fe buƙatar wani isnadin nan ya inganta, bahasi ba ya inganta ba, shi mai asalin kisan waye ba shi labari?
Sosan gaske.
Waye ba shi labari? Sai wannan kuma sai a ce ka ta da zaune tsaye, wai ka zage sahabi saboda ka ki bari a mai da kai mahaukaci.
Wallahi malam.
Wala shi ne Malam Mustapha, wai ka zage sahabi. Yaushe aka taɓa haka a duniyar nan? Mutum ya zo ya baka labarin abu, yana baka labarin wani abu, ya ce shekara 40 kafin mahaifiyata ta haife ni abu kaza ya auku. Sai ka ce haba malam, ya aka yi ka sani?
Na.
Wai sai a ce wai ka zage shi, wai ka ci mutuncin shi, wai.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, nake cewa mata ya zamanto a wannan lokaci baban shi ma tana ina.
La wallahi shi kashi akwai buƙata a bincika da gaske ma mahaifiyar shi ita kanta an haife shi.
Eh, sosai. Mahaifiyar shi a lokacin wani zai fahimci kamar zagi aka yi, walakin magana hankali ce.
Wala ba zagi ba ne, ba shi ne lokaci. La wala ba zagi ba ne, la magana hankali ce.
Shekara 40 mahaifiyar shi a wannan lokacin an haife ta ma.
La wallahi yanzu kamar aje kotu ne, waɗanda suka san yadda kotu take za su fi gane me nake cewa.
Sosai.
Sai a zo ana rigima akan wani abu, ana cewa wane ya kashe wani.
Na'am.
Kuma kisa ɗin nan da aka yi shekara 40 da ta wuce ana ta rigima. Sai a samu wanda aka haifa yau, bayan ya girma ya kai ɗan shekara 10, kaga shekara 50 da auko al'amari, sai ya zo ya ba da shaida akan wannan kisa ɗin.
Sosai.
Me lauyoyi za su ce? Wannan mahauka alƙali ba na ji wala siyasa an yi mai ladabi wallahi.
Cewa shi ke wanda ya rena doka.
Ya rena kotu mana, ya kamata kotu ta ladabi.
Ya rena talar.
Wallahi haka suka wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, haka suka yi musu. Amma bari mu zo, wala Allah wani ya ce a ina ka gano haka ya uku? Ba mu ce la mushkila, inna Allah ma'a sabir.
Ma sabi da yake suna ɗaga mana hannu lokaci insha Allah.
La mushkila, ba mu da gaggawa malam, lasna ala ajala malam.
Muka dawo sai zama insha Allah. To insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
Insha Allah ba mu da.
Insha Allah da aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla kuna mana karatu sai zaman to lokaci yayi muka je hutu.
To malam, insha Allah magana Sheikh Shu'aib al-Arnaud a haska muna gurin da ta zo, Musnad din Imam Ahmad ibn Hanbal ne, rubutawar Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, wafati 241, ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaud ne da Adil Murshid da wasunsu, ishrafin Dr.
Bismillah. Na'am. Na'am.
Abdullahi ne a Turki, bugun mu'assasar Risala ne, bugu na farko shekara ta 1421 wanda ya daidai da 2001 miladiya kenan, juz'i na 19 shafi na 252 zuwa shafi na 253.
Na'am. Na'am.
Illa ta yaya kuka gano tsakanin wannan labarin da tsaga kirgin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yaro, tsakanin haihuwar Anas da wannan labarin shekara 40 ne?
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wace wallahi malaman nan suka ce Anas dan Maliku din da kanshi ya ba da labari,
Sosai, kaga sun huta, sun sauƙaƙa ma al'umma.
sun sauƙaƙa ma al'umma.
Sosai.
Malam Mustapha, bari mu tafi ya zuwa ga can, sai ya zama cewa mun kawo abin da suka faɗa. Wannan Ibn Hajar ne al-Asqalani. Ibn Hajar yake cewa a mutarjama ta 277, Anas ibn Malik al-Ansari khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ahadul mukathirin min ar-riwayati anhu, sahha anhu annahu qala qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata wa ana ibnu 10 sinin.
Na'am. To. Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Anas dan Maliku wane ne? Ya ce Ansari ne, kuma khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yawaita ruwaita hadisi daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce kuma ya tabbata ya inganta daga Anas ɗin da kanshi yake ba da labari.
Na'am.
Shekarar ka nawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo Madina? Ya ce ina ɗan shekara 10 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo Madina.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A lissafa shekara nawa ya yi a Makka kafin a aiko shi?
13. Na'am, 13.
40.
Na'am.
Lokacin da aka aiko shi shekara nawa yana kira?
Na'am, shekara 13.
13.
Na'am.
Daga wannan lokacin ya tafi Madina.
Na'am.
Anas dan Maliku yana shekara nawa manzon Allah ya je Madina? 10.
Na'am.
A cikin 53 a cire 10 nawa ya saura?
Na'am, sauran 43.
43. Yaushe aka yi wannan tiyatar da yake bamu labari manzon Allah yana ɗan shekara 3? Shekara nawa tsakanin haihuwar shi da wannan abin da ya auku? Shekara 40, Malam Mustapha.
Na'am. Kuma alaihi yake zawa ya yi zaune ya ba da labari ba tare da ya faɗi ga.
Ba tare da ya faɗi wa ya ba shi labari ba.
Na'am.
Wanda kaga ƙa'ida shekara 40 abu ya auku baka nan, dole wani ya baka labari. Wa ya ba shi labari? Duk wani zaka ga kawai muna tsammanin ai daga manzon Allah ya ji. Wannan sunan shi menene? Tsammani.
Tsammani.
Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a.
La yughni min al-haqqi shay'a.
Wani sahabi ya ba shi labari, wannan sahabin muna da buƙatar mu sani saboda mu san shi ba shekarar shi nawa lokacin da wannan abin ya auku.
Musan wane ne? Al'amarin ya faru.
Wannan ina ya zo? Al-isaba fi tamyiz sahaba Marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ne a Shafi'i, bugun Darul Jil ne, Beirut, shekara bugu na farko shekara ta 1412, ta hakikin Ali Muhammad ne. Littafin yana da jizi'i 8, jizi'i na farko shafi na 126. Yan uwa masu kallon mu, duk wani laƙabi da za a ba wani magabaci mai ruwaita hadisi ko menene, ɗan aljanna, adili, khadimi, badari, ko menene, wannan suna da kima da daraja ne, sun ginu a kan yanzu in ya baka labarin wani abu da ya ji ya gani to ka karɓa, ko kuma ya ji wani ya faɗa wanda shi ma adali ne ka karɓa. Mu bahasinmu ba maganar kila wani ya ce kun ce ba khadimin shi ba ne, la, ba ruwanmu da wannan.
Sosan gaske.
Kun ce ba dan aljanna ba ne, ba ruwanmu da wannan.
Maganar hidiman shi ko menene?
Allah bai yarda da shi ba, ba ruwanmu da wannan bahasi. Wannan labarin da kanshi ya faɗa tsakanin haihuwar shi da aukuwar wannan labarin shekara 40. Waye ba shi labarin abin da ya auku shekara 40 baya duniya?
Ya za a iya ba da labarin?
Wannan kaga muka kara da shi yaushe zai iya gane abubuwa har ya ba da labari? La akalla ka ce shekara ko dan baiwa ne da la akalla yana da buƙatar la akalla ya shekara 5 kafin ya zama zai iya ba da labari.
Sosai, sannan kwakwalwan shi ta fara aiki sosai.
Shekara 5, wannan kaga yana ba mu labarin wani abu shekara 45. Malam Mustapha bai san me yake aukuwa a duniya ba shekara 45, kuma ya zo yana ba mu labarin an yi tiyatan nan irin wannan aiki din
Da kaifiyan shi da ya faru mufassalan.
da wannan da yanda ya auku, kuma baya gurin shekara 45 babu shi, babu shi ta yanda zai iya ganowa har ya ba da labari.
Sosan gaske.
Sai a zo a ce ma wai khadimi ne, ba a ce ba khadimi ba ne, amma me alaƙa zaman shi khadimi da wancan?
Wallahi malam, mushkila shine kaman ba su san yadda ake bahasin rijal ba ne a makarantar Ahlul Bait. Zaka ga ba su da ko a cewa ne suke
La wala an yi magana wai ba mu da ilimin rijal, wai suke da shi wannan ilimin rijal tabballahu wallahi indi shine ilimin rijal malam.
ilimin rijal ɗin Ahlul Bait, aje kowa zai cire mishi girman shi ake a aje shi ganga.
La la wala shine ka'ida, saboda wani abu ne yanzu dan Allah dan Annabi sai a zo a ce kotu ko dai wannan shari'o'in da ɗan adam ya zauna ya tsara, ai akwai ka'ida ta karɓa abubuwa a kotu. Ba haka kawai duk mutumin da ya zo ba kawai a ce alƙali da su rufe idanu su karɓa ba.
Sosai sosai
Na ƙashawa ake tsakanin lauyoyi, sai al'amarin addini in ka naƙasha a kore ka daga addinin musulunci, a ce ka zage manzon Allah.
sosai sosai.
Alhali cewa kake yan uwa mu tsaya mu girmama hankalinmu, bawan Allah nan baya duniya, al'amarin nan ya auku sai bayan aukuwa al'amarin nan da shekara 40 sannan aka haife shi. Ya za a yi haka ya kasance? Wai ya ce ka zagi sahabi, wai ka zagi manzon Allah, wai ka wa ila akiril qa'ima, wannan sunan shi zagi.
La.
Kawai abin da ake so ka zama mahaukaci, ka aje kwakwalwarka ka karɓi addini, saboda addinin sai ya saba mu hankali. Baka da yanci kai tambaya. Samari su zo su ce irin wannan addini wallahi mun aje, a ce sun yarda a kashe su. Kai wannan addini in ma mutum ya aje shi wace ridda yayi Malam Mustafa?
Saboda abu ne da bai daidai da hankali, wanda kuma dama menene amfanin hankali?
Gaira ma'aqul.
Mutum ya yi tunani ya gano daidai da ba daidai ba.
Ai tunani. Wannan kaga ishkalin farko na wannan kissa din, wanda ya ba da labari baya nan tsakanin aukuwar labarin da yake bayarwa na aukuwar kissa da haihuwar shi tsakanin shekara 40.
Na'am. Na'am.
Shekara 40 ko ba wasa ba ne.
Shekara 40 da gaske ba wasa ba ne, zamani ne yake buƙata.
Wannan na farko.
Na'am.
Wasu malaman suka ce wala don muƙaddara labarin nan da ya ba mu yana da wayo ya auku, yana ɗan shekara 20. Dalla dan annabi, wannan sharrin da suke ce muna wani gudan jini ne, da gaskiyan an yi tiyata za a iya cire shi? Wannan tambaya ce. Mun kaddara asalin kissa din wanda ya ba da labari da kammalallen hankalin shi yana ɗan shekara 20, wanda yana nuna ya girmi manzon Allah. Kuma sun ce shine ƙarshen, wasu malamai sun ce shine wani ƙarshen sahabi da ya bar duniya.
Tofa.
Wannan duk muƙaddara ɗan baiwa ne. Dan Allah dan annabi, da gaske wannan gudan jinin da aka ce shine rabon shaiɗan, da gaske in aka yi tiyata za a iya cire shi?
Sannan menene daurin shi a cikin zuciya ma?
Da gaske in an yi tiyata za a iya cire shi? A'a, Wannan yana nuna kisa ɗin nan ba ta da kima, ba ta da daraja. Eh, za a iya cirewa.
Na'am.
Tambaya, yanzu wani zai iya yiwuwa da za mu kaddara wani a yi mishi tiyata a cire mai wannan rabon, da gaske zai zama bawan Allah?
Sannan shaidan ba zai tasiri a kan shi. Babu wasawi sai
Wannan ai sun riga sun ce za a iya cirewa. Wannan yana nuna ka'ida. Tambaya, yanzu in an cire ma wani ita, ci gaban zamani ya kawo a yi mai tiyata, wanda kaga ya kamata wallahi maimakon su zo su yi tawa mutane wa'azin akhlaq, ku ji tsoron Allah, me ya kamata su yi?
kawai ai ta musu tiyata, ai ta hudda,
A yi ta wa'azi, ku zama likitoci, ku kware a binciken zamani, a samar da hanya ta yadda in aka samar kawai sai a ta kawo al'umman musulmi daga waɗannan su ƴan munike da sauransu da ake zagi ba sa addini, duk abu a cire musu rabon shaidan al'umma.
ana ta heɗe su.
Maulana, duniya Allah yana da buƙatar ma ya Imam Mahdi ya zo ya cika duniya da Allah asasan bai buƙata. Kawai ana buƙatar wasu ƙwararren likita ne da zai iya wannan tiyata ɗin, ya zo ya koya ma wasu su kware, kawai ya zo ya ciccire ma mutane ta kaga a huta mala.
Ƙwararrun likitoci ne. Allahumma sai in shi ma Imamul Mahdi in ya taho zai zo a ƙwararren likitan shi ne a mabunansu don da zai ta yadda waɗannan hazar shaitan.
La wala su ma sun ce yaƙi zai, wallahi bai buƙatar yaƙi, kawai ya zo ya tiyata nan ya cire ma kowa rabon shaidan, kawai shikenan kowa ya zama bawan Allah a huta.
Kawai ya hidda hazar shaitan kwashi wuta.
Allah nan ka kana ji ka san tatsuniya ce wallahi, kana yin tatsuniya ce.
Wallahi layin sajin
Yanzu ta gaske ne in an cire mutane za su iya zama? Wala Allah wani ya ce la, banda sauran mutane. Wannan yana nuna manzon Allah ne kawai yake da irin wannan khususiyar a cire mai wannan rabon shaidan din, amma banda saura.
wannan khususiyya.
Kila ya ce eh, tambaya, me yasa shi kaɗai yake da ita? Wannan shi ma yana da buƙatar dalili, wa illa magana ce a saman iska ka faɗa.
Kawo dalili akan haka nan.
Me yasa shi kaɗai yake da irin wannan saran jini ɗin wanda za a iya zuwa gudan jini in an cire an cire rabon shaidan? Me yasa? Tambaya ta gaba. Muƙaddara da abin da kuka faɗa shi ne shi yake da rabo, me yasa za a zo a maimaita mishi wannan aiki? Tun farko ba an yi mai ƙwaya ɗaya ba, ba an cire rabon nan ba.
Toho yayi.
Allah Allah, shi yasa sai al'amuli yake cewa wala Allah wallahi za su iya ce ma kukila ya kama da sarɗan maulana, ya kama da kansa, ana cire shi zake da abuwa yake yi.
Toho zai yi, ina
Shi wallahi me yasa amaliyar farko ta wadatar, wannan tiyatar farko ta wadatar.
musamman ma bisa la'akari waye yi amaliyan Jibrilu ne.
Zai zo, za a zo nan gaba. Yanzu dan Allah dan annabi a kaddara za a iya cire ta kuma ya keɓanta da annabinku, me yasa za a maimaita mai wannan aikin? Kuma har a lokacin da za a yi isra'i da mi'raji da shi, wannan yana nuna har lokacin da a aiko shi akwai wannan rabon shaidan ɗin.
Akwai ta cikin shi.
Me yasa wannan rabon shaidan ɗin gudan jini ɗin da ta'abirin Malam Mustapha to ho yake yi ko yaya ya aka ya sake dawowa?
Sosai sosai. Ala hadda qaulihim toho yake yi.
Ya aka ya sake dawowa? Ya aka ya sake dawowa? Wannan kuma yana nuna ma dawowa ta biyu ta fi ta farko, saboda ta farko bai ma da alƙalami aka cire mishi. Wannan yana nuna ma ɗan kaɗan ne, amma yanzu har bayan ana mai wahayi akwai buƙata a zo a cire mai. A bisa ɗabi'a ka san dai wannan ya fi wancan na farko zama matsala.
Sosai.
Me yasa iya da aka yi ta biyar ga masu cewa guda biyar ne, ba a yi ta shidda ba, sai ya zama daga nan ya tsaya bai sake tahowa ba?
Ya ƙara wazifar shi ne.
Me yasa? Idan Sheikh Shu'aib al-Arnaud da yake cewa biyu ne, me yasa ba a sake mai ta uku? Me yasa? Wannan na buƙatar dalili. Tunda dai toho yake yi, me ya aka yi na farko aka yi?
Bai
Shi yasa Mahmud Aburi ya ce wallahi ta farko ka ce Jibrilu bai fahimta tiyatan nan daidai ba wallahi in ba shi ba to ya aka yi sake tohowa, ya aka yi sake fitowa?
shi ne lazimin magana.
Wannan yana nuna dole ta biyu tana da wata baiwa da ta farko ba ta da a ra'ayin Sheikh Shu'aib al-Arnaud. Wace irin baiwa ce ta biyu take da shi wacce ta farko ba ta da shi? Wala Allah Jibrilu ya je ya ƙara yin wani course ne, an ƙara koya mai yadda ake tiyata. Allah ne ya koya ma Jibrilu, wanda yana nuna da Allah ya koya ma Jibrilu tashin farko kila Jibrilu bai gane karatu ba ne, ko kuma ya fahimci karatu a gurin aiki ne ya kasa ɗabbakawa daidai, ko me koya mishi ne bai iya ba.
Ya ala tatbiki ya zai.
Wallahi wannan duk ana da buƙatar ko al'umma manzon Allah bayani. Me yasa ba za ku tattara wannan tatsuniya ku buga ta a bango ku hutar da rayuwarku ba? Dan Allah dan Annabi, me yasa bayan ta ƙarshe ba a sake mishi wata ba? Me bambancin wannan ta ƙarshen da waɗanda suka gabata ko da wacce ta gabata?
Na'am.
Tambaya ta gaba. Da Allah dan Annabi, in Allah yana so ya cire ma annabin shi rabon shi da Allah yana da buƙatar ya tura Jibrilu a wannan aiki din.
A gaban mutane yara suna an kashe shi, su je su ba da labari. Shi da Allah da yake ala kulli shay'in qadir ne, da yana abin da ya ga dama ba za a tambaye shi ba.
Wanda inna ma amruhu idza arada shay'an.
Bai da wata hanya da zai iya cire rabon shaidan nan. Dan Allah dan annabi, sai an zo gaban yara an kama shi, an yanke, an ɗobo ruwan Zamzam da me khususiyya din shi kaji wannan tasa din ta zinare. Dan Allah dan annabi, da yuka zinare, dan Allah kana ji ka san wannan wata tatsuniya ce, wallahi tatsuniya ce. Shi Allah bai da ikon da zai iya cire rabon shaidan nan. Muƙaddara annabin ku yana da rabon shaidan, Allah ba zai iya cire mai ba sai ya sa an yi wannan tiyata gaban yan ƙananan yara.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, ko masu kisan mutane in dai suna da sanin ya kamata, in yara suna nan suna yin irin wannan aikin, dan Allah dan annabi suna wannan aikin?
Ba za su yi shi ba.
Amma gaban yara Jibrilu ya zo, Jibrilu nan bai san ya kamata ba. Allahumma illa yanda yan Da'ish suke suna yayyanka mutane gaban ƙananan yara shine addinin musulunci.
Ya kama shi cikin yara.
Wannan kaga sai ku ga amma matasa sai su ƙara nisa da wannan addini din.
Saboda lalle tabbas ana nisanta al'umma ne daga addini wannan.
Wallahi a sai da al'amuri yake cewa lai ce kasa abin da yake burge ni, ƙwarewar Jibrilu a wannan tiyata ɗin, ya bala'in iyata. Wannan yasa a kashin farko ya kasa cin nasara. Yaga kuma da ya ƙware har akwai buƙatar ya ba alama da take nuna cewa in an yi tiyata ga alamar tiyata. Wanda ka san wani abu da masu ruwayan nan ba su yi la'akari da shi ba, ya kamata su yi la'akari da cewa yanzu fa wa muke cewa ya yi tiyatan nan?
Sosai.
Jibrilu.
Da umarnin wa kuma ya yi.
Da umarnin Allah. Wa ya koya mai tiyatar nan? Allah. Wannan yana nuna tiyatar da zai yi ya kamata a lissafa wata tiyata ce ta ci gaban zamani har duniya ta tashi. Wanda yake nuna ma wannan tatsuniyar ƙarya ce.
Wadda ba za a yi irinta ba sosai.
Masu tiyata yanzu ko a yanzu a ci gaban zamaninmu iya wanda muke da shi nan gaba mai zuwa ba mu san me zai auku ba.
Sosai.
Dan Allah in suka yi tiyata ana ganin alamarta,
Wani kawai ana yin shi zaka gan kamar gurin ya ɓace ma.
ana ganin alamarta. Dan Allah dan annabi. Wannan kuma Allah ne masanin komi da komai, ya ba Jibrilu Ruhul Aminu ya zo ya wata tiyata da a wannan zamanin ana zuwa likitoci za su ce wala bai iya tiyata ba.
Wanda ma yanzu akar makalla
Wannan yasa suka ba kansu wala makhitu me yake nufi? Alama ko zaren da aka ɗore tiyata din.
aka sosai. Wanda yanzu kun ga akar makalla a yanzu ma inda muke zamani ya ci gaba, in mutum yana da ciwon zuciya ba ma sai an tsaga shi ba fa. Za a tura mishi wani abun nan a mishi magani shikenan.
Wannan likitocin yanzu sun fi Jibrilu ƙwarewa.
A baki za a samu a yi mishi maganin shi shikenan a hudda mai intaha. Bai buƙata sai an yanke shi.
La wala malam, wannan kaga da Allah da gaske an yi wannan tiyata, Jibrilu ya kamata ya wata tiyata ce da lokacin da za a busa ƙaho masu wannan zamanin ci gaban su bai kai ya zuwa gare ta ba. Amma ya zo ya yi wata tiyata, ko yanzu aka ba mutane wannan tiyata za su yi wacce tafi wannan malam.
Ya Rab.
Suna da buƙatar su ba wani zare, alama wannan zare da wannan da ma wani irin zare ne aka wannan yana nuna ma wata
Amma sun manta ba su faɗi zaren da aka sa ba.
yau kai magana wai ka tada zaune tsaye. Wannan addinin ne wai ake yanzu dan Allah dan annabi da lafiyar mu da hankalin mu, wai wannan addinin wannan aqida ake cewa ba mu karɓa ba wai za a kashe mu, wai saboda wai muna tsoron a kashe mu wai mu zo mu ce wannan abin ya auku. Wannan ko a duniya fim ana wannan?
Kala.
Wallahi ko fim sai wallahi na shekara wancan lokacin Malam Mustafa.
Eh, tun kanun mutane bai waye ba gaskiya.
La sai na wancan lokacin mana, tun lokacin shedan yana ba kauye da tasirin matasa malam.
Eh, sai.
La tun shedan yana ba kauye Malam Mustafa. Wallahi ko a fim za a yi wannan fim din yanzu in ma an yi wa zai tsaya ya kalle shi.
Amma yanzu yadda la ba za su yadda ba. Ba zai yi kasuwa ba.
Tambaya ta gaba. Kun san duk wani sako da suke so su isar muku cewa manzan Allah nan bai fa da wata falala wallahi. Duk wannan bauta Allah da yayi, sifantuwa da akhlaq da yayi, yana da falala la bai da ita. Me yasa? Saboda an cire mai rabon shedan. Mu ma yanzu aka cire muna rabon shedan za mu yi abin da yayi.
Za mu zama kaman shi sosai.
Me yasa Allah zai cire mai mu yake cire muna?
Ba wani ƙoƙari ne ya yi ba.
Me ba ƙoƙarin da ya saboda rabon shedan aka cire mishi.
Ba wani ƙoƙari.
Wallahi balla wallahi maulana wallahi waɗanda ba a cire mai rabon shedan ba wallahi sun fi shi ƙoƙari.
Sun fi shi ƙoƙari.
Saboda wata rana suwa Allah da wata rana
Wanda kaga ƙoƙari suka yi suka tilasta kansu suka ma Allah da'a.
suka tilasta kansu suka yi ma Allah da'a. Yana ji yana kallo ya kau da kan shawar shi ya ce ba zai saba ma Allah ba. Yana ji yana gani ya yaƙi shedan. Amma manzan Allah shi fa la, shi kawai na zaune aka zo aka kwantar da shi aka cire mai rabon shedan. Wallahi ya fi manzan Allah nashi mana, ya fi manzan Allah nashi.
Sosai.
Da Allah dan annabi me yasa ya manzan Allah ake wa wannan? Kuma wai ba wanda aka wasi wanda yake afdalul anbiya ne da mafi kammalarsu shi aka yi ba. Amma sauran annabawan da ya fi su aka ƙi musu kuma haka suka ƙi saba ma Allah. Su wane ne afdalu, su wane ne aka badu? Su ne mana ba shi ba.
Su suka fi.
Wa illa mi yayi? Ba abin da yi. Kawai mala'ika ya zo ya cire mai rabon shedan. Su kuma da rabon shedan din suka ga galaba akan menene shedan din.
Wallahi malam, da ta'abirin zamani kamar robot ne. Mutum kayi robot don ya yi aiki bai da wani lada da zaka bashi. To haka wanda aka hudda.
Wannan duka in mun kau da kai daga ayoyin Alqur'ani. Wa illa Alqur'ani da kanshi ya faɗa shedan bai da iko akan bayan Allah mukhlasina. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
Laka alaihim sultan.
Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna.
Ala allazina amanu.
Akwai wani wanda ya kai manzon Allah zama abdu, al-abdul mutlaq?
Ba babu.
Akwai wani mai imani da ya kai manzon Allah? Akwai wani mai tawakkali da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Amma haka sauran masu tawakkali shedan bai da rabo akan su sai manzon Allah. In ka ce wannan ba manzon Allah ba ne, a ce ka zage Anas dan Maliku. Dan Allah dan Annabi, me yasa ba za mu duba kima da darajar manzon Allah nan ba? Kuma aji Alqur'ani, kuma mu ɗauki Bukhari da Muslimu. In ka ce bai inganta ba, a zo ana ai baka gane karatu, la mushkila, ya kai wanda ka gane, zo kai an samu na wannan tambayoyin. Ya aka yi Anas ya ba mu labarin abin da kafin sai bayan shekara 40 sannan aka haife shi, ya kai ba da labarin shi. Wannan tiyatar ya aka yi? Me yasa ta farko ba ta biyu ta fi ta farko? Ya aka yi wannan rabon shedan ya sake dawowa?
Sosai
Jibrilu bai iya tiyata ba ne? Waye koya ma Jibrilu tiyata? Me yasa yi wannan tiyatar da Anas dan Maliku yana ganin zare da alamar wannan gurin? Bai iya tiyata ba ne? Wannan duk tambayoyi ne da muna da buƙatar mu ansa su. In kai magana wai a ce wai ka zage magabata.
sosai
Wani zage kai? Kawai magabatan nan sai rena muna kwakwale ne, Malam Mustafa. Wallahi sai rena muna kwakwale ne.
sosan gaske. Wasa da kuɗi.
Malaman nan ne yanzu masu raddadawa su ma wallahi akwai buƙatar a kai su gidan mahaukata ne a ajiye su, Malam Mustafa.
Iya, a kai su kabanu, a kai su kwari mai ruwa, a kai su kwari mai ruwa,
Wallahi wallahi su yi haƙuri. Wallahi suna da buƙatar a kai su gidan mahaukata ne. Wallahi muka yi yaran garin mu, wallahi suna da buƙatar a kai su kware, wallahi Malam Mustafa.
wala a kai su kwari mala.
Allah Allah wa illa wa illa a duniyar hankali ina aka taɓa wannan in ba addinin mu ba? Wai kai magana a ce wai ka zagi sahabi, wai ka fita addinin musulunci.
Ya Rab,
Wallahi abin yana da ban haushi da ban takaici, kuma duk a rasa wanda za a wa wannan wai sai manzan Allah sallallahu alaihi wa
wallahi mala, bi azmatihi wa jalalihi.
mai muqamin qaba qausaini aw adana. Da a rasa wanda za a kirkira mu wannan tatsuniya, wanda kuma kaɗan tatsuniya ce, kuma tatsuniya ta mutanen da. Ta mutanen da wasu ne suka samar da tatsuniyan nan, aka zo aka cire Umayya aka sa manzan Allah a kai. Yanda aka yi ma Umayya wannan tiyata din a wannan tatsuniyar, wasu tsuntsaye suka sauko, aka cire tsuntsaye aka mai da su su Jibrilu.
Mala'iku.
Yanda aka yi mai guda huɗu, guda huɗu ba a ci nasara ba, haka suka zo suka kaddara manzan Allah ya mai shi wannan tiyata guda huɗu. Wallahi tatsuniya ce ita ma ta can mutanen da, ta mutanen da.
Ya Rasulallah.
Sheikh Mahmudu Abu Rayya yake cewa, ko haska muna, ya ce wallahi al'umman musulmi, bari yi kulasa lokaci na ta, ya ce inna hadhihi al-amaliyya al-jarahiyya la tushbih min ba'd al-wujuh amaliyat as-salb as-sayyid al-masih alayhi salam, wa huwa lam yartakib dhanban yastawjibu hadha as-salb, wa innama dhakaru dhalika liyaghfira Allahu khati'ata Adam allati tahammalaha huwa wa dhurriyyatuhu min ba'dihi ila yawm al-qiyamah wa asbahat fi a'naqihim jami'an.
Alaihi salam. Zuriyatahu.
وتنص العقيدة المسيحية أنه لا يظفر بهذا الغفران إلا من يؤمن بعقيدة الصلب.
Na'am.
Yace bari in gaya muku, wallahi wannan tiyatar da kuke faɗa ta yi kama da abin da Kiristoci suke faɗa kuna yi musu inkari cewa an tsira Annabi Isa. Yace wallahi suna da kama, akwai fuskar da sun yi kama. Yace ta yaya?
Sosan gaske.
Yace me laifin Annabi Isa kuke ce ma Kiristoci? Me yasa bai yi laifin komai ba Allah zai tsire shi? Me suka ba ku amsa? Suka ce wannan saboda a gafarta laifin da Adam ya yi da abin da laifin da zuriyar shi ta yi har zuwa tashin kiyama.
Na'am.
Wannan wa zai samu wannan gafara din? Wanda ya imani da wannan aqida. Ya ce musulmai dan Allah dan Annabi in suka faɗi haka me za ku ce musu? Cewa kuke yi, me yasa Allah subhanahu wata'ala ba zai iya gafarta ma Adamu ba da al'umman manzan Allah sai ya zo ya sa an yi ma Annabi Isa irin wannan kisa ɗin? Alhali Annabi Isa bai yi laifin zaune ba, bai ba na tsaye, bai yi laifin baki ba, bai yi na fari ba.
Bai yi na tsaye ba.
Alhali ruhin Allah ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ba tare da ya yi mai laifi ba, kawai saboda yana so ya gafarta ma Adamu da bani Adam kawai ya sa a tsire shi. Ba haka kuke ce musu ba? Ya ce da Allah dan Annabi ku kaddara su ce muku, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya tsage zuciyar annabinku Alhali ya san inda zai sa annabi tun farko ya halarci annabin ba wannan rabon shaidan. Me za ku ce musu? Yanda kuke ganin ba zai yi ba a tsira Annabi Isa alaihi salam bai yi laifin zaune ba, bai yi na tsaye ba, haka su ma za su iya ce muku wallahi ba wani dalilin tsage zuciyar annabin ku, bai yi laifin tsaye ba, bai yi na zaune ba, kuma ba so ɗaya ba. Yanda Allah zai iya gafarta laifin Annabi Adamu da al'umma ya ƙi gafartawa ya buƙaci a tsira Annabi Isa, haka zai iya yin manzan Allah ba rabon shaidan ya ƙi yin shi, amma da gangan ya yi mai rabon shaidan saboda Jibril ya zo ya mai wata tiyata da a wannan zamanin masu tiyata sun fi Jibril iya tiyata.
Ya yi mishi rabon shaidan, ya yi ta mishi tiyata.
Malam Mustapha ce dan Allah dan annabi me za ku ce musu? Kuna ganin shirme suke yi, suna ganin me kuke yi? Shirme kuke yi mana. Me bambancin naku da nasu?
Sosai.
Yanda aka tsira Annabi Isa kuna cewa bai yi laifi ba, haka kuka ce an cire ma manzan Allah rabon shaidan, bai ma Allah laifin sidi ba, bai mai menene na sadada ba.
Saɗaɗa Sosai.
Me bambancin shi da wannan? Wancan tsirewa ne, wannan shi ma yanke shi ne.
Musamman ma bisa la'akari da sai da aka buɗe mishi hannuwa, wannan suka riƙe nan suka riƙe nan.
Kuma dan Allah dan annabi, Allah ɗin nan ba zai bari da Allah manzan yana dan shekara 3 fa gara su ma me suke cewa Annabi Isa nan da girman shi aka tsira shi.
Sosai.
Wannan dan shekara 3 akwai buƙata a zuwa ce a tsage shi. Malam Mustapha ya kai shekara 10 a dawo a sake tsage shi. Dan Allah dan annabi, Allah nan ba zai iya cire rabon shaidan nan ba? Ba cewa kuke yi kun faye kun yake ba, me yasa a wannan bai ce kun faye kun ba? Me yasa? Ya ce wallahi kun sani ko ba ku sani ba, wallahi wannan yana nuna wallahi ku duk wanda ya da wannan aƙidar ya daina ganin laifin Kiristoci ba. Wallahi daina ganin laifin su, sun ce an tsira Annabi Isa, bai laifin siɗe ba, bai na sadada ba. Kuma haka kuka ce an faye manzon Allah ɗin ku, an tsage shi, an cire mai rabon su, ba ma su ɗaya ba, su ma so nawa suka ce an tsire shi? Sai so ɗaya an yi mishi an gama. Ku so nawa kuka ce an yi? So ɗaya ɗaya har guda biyar.
Sosai.
Wannan a ina ya zo? Ku haska mana sunan littafin Adawa wa ala Sunna al Muhammadiyya ko Difa wa al Hadis, Mahmudu Abu Rayya, wafati shekara ta 130, shekara 1385, bugun Mu'assasat al-Alami na Beirut, shekara ta 1860 zuwa a afuwan shafi na 800 a 186 zuwa 187.
Na'am. 186, na'am. Na'am.
Malam Mustapha, insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa za mu dora.
Akarmakalla.
Masu kallo su yi haƙuri, in sake wala malaman nan suna wasa da kwakwalanku. Na faɗa mirarin wata kirarin, Allah ya sani ire-iren waɗannan wasan da ƙwaƙwalwa tun na matashi na gaske ba irin yanzu ba, na gano cewa ma damar ban san addini ba, ba zan kwaci kaina daga wannan ba.
Na'am, sosai. Sosai.
Al'umma za ku iya kwatar kanku wallahi.
Wallahi shine a koyi haƙiƙanin.
Kuma wallahi ma damar ba ku kwaci kanku ba, malaman nan har kiyama ta tsaya wallahi in dai ba wani ya zo ya daidaita al'amuran nan ba, har kiyama ta tsaya ba za su dame wasa da kwakwalen ku ba. Kawai suna sa muku wata aƙida ce da ba wanda zai imani da ita sai wanda baya da hankali.
Na'am. Malam, muna godiya sosai da yake suna ce mana ma lokacin mutu yayi.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha sai ya haƙuri, matsalabin ne yana akwai renin wayo a ciki ne Malam Mustapha, alhaku wal insafu.
Sosai, sosan gaske akrama.
So su yi haƙuri su je su bincika abin da na faɗa da gaske akwai.
Ko kuma babu shi. To insha Allah malam, muna da sako na farko daga Abdullahi Ibrahim daga Sokoto kenan, yake cewa assalamu alaikum warahmatullah, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi, fatan Allah ta'ala ya karɓa. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna magana da Mahdi Isa Waziri daga Zaria.
To Malam Mahdi, barka da shigowa, ya haƙuri?
Alhamdulillah, a juyayenmu ya ƙoƙari.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu, alhamdulillah.
Sai ma'aiki.
Wallahi ajib kwana biyu mun ya mana ɗan wahalan shigowa mu ba da namu albarkacin bakin.
To masha Allah, muna godiya ma yanzu da aka samu aka shigo.
Da farko dai muna ƙara godiya bisa kan wannan bahasi da Sheikh Yusuf Judi ke yi mai matuƙar muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra.
Hakika al'umma sosai ba su san matsayin manzon Allah ba, ta yadda har za a yi tunanin cewa manzon da ake cewa shine fiyayyen halitta, fiyayyen annabawa, ya zamo har yana da wani rabon shedan wanda har za a mai tiyata ba ɗaya ba ba biyu ba kafin a cire mai.
Na'am. Mhm.
Wannan lallai ya nuna cewa lallai al'umma bata fahimci waye hakikanin manzon Allah ba, kuma wannan bahasi ne mai muhimmanci wanda ya kamata mutane lallai su fahimci wane ne ma shi wannan annabin, da kuma irin tatsuniyoyi da aka kawo ma al'umma na nuna cewa annabin kamar kowa ma yake.
Na'am.
Dan misali har normal mutane ma ai ba a musu irin wannan, a ce an yi tiyata ɗaya biyu uku duk bai yi ba.
Duka bai na jahi ba.
Sannan kuma a ce tiyata musamman Allah ya aiko Jibril ya yi ma manzon Allah ba ɗaya ba ba biyu ba, sannan wai kuma duka rabon shaidan nan an kasa cire sai yi kusan sau huɗu. Daga ji wannan ya kamata mutum ya fahimci cewa tatsuniya ne kai wannan aka kirkira don a sauke mutuncin manzon Allah da darajar manzon Allah.
Mhm. Sosan gaske.
Da fatan Allah ya ƙara fahimtar da al'ummar musulmi manzon Allah na hakika, kuma ya bani ikon tamassuki da biyayya a gare shi, kuma Allah ya ƙara mana son manzo da iyalan gidansa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Malam Judi kuma Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta, kuma ya ba mu danshin ku, a sa mu cikin addu'o'i insha Allah.
Insha
Allah ya
Na gode ni ma
Allah.
saka da
malam,
Malam Mahdi,
alkhairi. Assalamu alaikum.
ina baran addu'a malam, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah malam, muna da sako daga Malam Murtala daga Sokoto, yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina jin malam baya jin mu, ko da ko shi yana jin mu, mu ba ma jin shi insha Allah, sai dai malam ya sake kira kenan. To insha Allah malam, muna da sako daga ɗan Jumma daga Potiskum kenan, yake cewa assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gabatarwa da Malam Yusuf Judi.
Wa alaikum salam, barka da
Barka wa alaikum assalam.
Wallahi malam, da farko wallahi game da batun shayar da manzon Allah nan, gaskiya yana daure min hankali.
warhaka malam.
Na'am.
Shine cewa ina so in san darajar da ke cikin mace ta aihu ya so wata mace daban ta shayar da din.
Mhm.
Tambaya na na farko kenan. Ina so in san daraja da kiman da ke ciki.
Na'am.
Sannan tambaya na na biyu, da na shiga cikin tarihi kadan game da batun baban manzon Allah Abdallah, Allah kara mai yadda.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Na ga so a assassinate shi wujeje kamar uku.
Mhm.
Wanga na gwada ma musulmai, mutane wannan zamanin nan sun san shi zai haifu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka gani ko malam Judi? Shi yasa a haifi har ya zo ya haifi annabi Muhammad, wanga na gwada ma cewa an san.
To malam muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Salihu Gana, muna godiya sosai. Ita dai wannan tambayan ta farko ta fito, insha Allah malam zai zo a kanta insha Allah.
Sosai zan amsa, la amsa insha Allah.
To insha Allah malam, muna da sako daga Gambo Buhari Fatimiya kenan. Ce salamu alaikum Alwilaya TV a Hausa, Mustapha Garba tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi. 'Yan Fatimiya suna gaishe da ku sosai. To insha Allah Malam Gambo, mu ma muna yi ma 'yan Fatimiya fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, barka da warhakan.
Yawwa, suna tare da Alai Sule mai gas mai dam.
To Alhaji Sule, barka da shigowa, ya haƙuri?
Haƙuri mun gode Allah, ya rayuwa, ya fama, ya zaman duniya.
Alhamdulillah.
Ina gaida malam, a gaida mun malam, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Malam yana tare da ku.
Allahumma amin malam, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, gaskiya gaskiya da an rurrufe mana abubuwa, amma alhamdulillah.
Na'am. Mhm.
Gaskiya mu ma da duk an ba mu akan cewa wai an yi wa annabi tiyata, wai an cire man rabon shaidan, wannan abun da yana nan a cikin zukatanmu.
Na'am.
Amma farin ciki da muke da yanzu ake ta ciccire mana shi a ranmu.
Na'am.
Wallahi ba ƙaramin daɗi muke ji ba.
Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
To alfarma annabi.
Insha Allah muna godiya.
Kuma da irin na wajen wai Halimatu Sadiya har tana tsoron wasu abubuwan da take gani tare da shi waye, duk irin waɗannan abubuwan da aka ta sa mana shi a ranmu duk yanzu gaskiya mana suna ƙoƙari suna ciccire mana.
Insha Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da mu ya amfanar da mu baki ɗaya.
Sai dai mai ta fata alheri, mai ta fata Ubangiji Allah ya sa duk inda ba mu gane ba ƙara garar da mu.
Ilahi bi jahi Zahra salamullahi alaiha.
Muna ta addu'a, muna ta addu'a ko ba a yi mana. Ubangiji Allah cire mana abubuwan da ba mu muke ganin sa addini, a cire mana shi ya zama zuciyar mu tana ƙara haske.
Na'am.
Godiya muke da ƙara
Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci insha Allah.
Muna godiya ƙwarai Malam Suleiman, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode.
Akar maka labari in ka to insha Allah muna godiya sosai insha Allah.
To ya yi kyau. Ya yi kyau.
Malam, ina karanta wannan sako sai mu je ga tambayan shi wannan saƙon Hassan Muhammad Potiskum.
Sosai Malam Sani.
To an ce mana ma muna da wani bisila. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, ka rage sautin TV ka ji mu ta waya kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahma. Wala Allah malam baya ji.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yana jin mu, yana saura yawa, ka rage sautin TV ka ji mu ta waya.
Muna sauraron ka malam. Barka da shigowa.
Ina ji.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Ina ma malam barka da shigowa wannan zaure.
Malam yana tare da ku.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Hello.
Muna jin ka sosai malam.
Muna jin ka.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wunin ku ya aiki.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Suna na Muhammad Umar.
To Muhammad Umar, barka da shigowa.
To Malam Muhammad Umar, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Malam
Wala Allah malam.
Sunana Muhammad Umar
To Malam Muhammad Umar, muna tare da kai.
Barka da shigowa Malam Muhammad. Wala Allah akwai matsala baya jin mu.
Akwai tangarɗa,
daga garin Jos.
To malam barka daga shigowa daga garin Jos, muna ji yanzu.
ba ma jin shi sosai. Na'am, bismillah. To insha Allah kenan Malam Muhammad Umar, ina jin kamar yana jin mu ta TV ne, ban san ba ko da yana da mushkilan sauti.
Eh, kuma ko ya zama zahiri kamar sautin yanzu baya dawowa, zai iya yiwa akwai matsala ne.
Ina jin in dai har ya sake kira to mu muna jin shi kawai ya ci gaba da insha
Eh, ya ci gaba da magana kuma sai ya taimaka ya cire sautin TV, shi ma zai fi mashi sauƙi gurin kira ɗin.
sosan gaske, sosan gaske.
Yawa mun gode ƙwarai.
Malam Hassan Muhammad daga Potiskum yake cewa assalamu alaikum Malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, Allah ya tabbatar da mu a kan tafarki. Muna godiya sosai Malam Muhammad. To insha Allah Malam, kun ji tambayan wannan malamin da ya kira, da yake ana in muka amshi wannan sai a bari malam ya amsa mana tambaya.
To malam insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Malam Sani Mu'azu, kwana biyu.
Ya jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Sani.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah Malam Sani Mu'azu.
Ina miƙa gaisuwa ga Malam Yusuf da fatan alkhairi.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Malam Mustapha Garba, wato Allah ya so ya tsara addinin nan, amma dai kan ba a sanya za a yi ba sai dai ranar kiyama.
To Allah ta'ala zai kuma kare addini ne ko da kuwa ba sa so.
Wannan gaskiya ne, amma manzon Allah ne a ambace, amma ba shi ne a aikace ba.
Ya Allah.
In an kira shi za a daraja suna, amma in aka zo ana karanta labarinsa a littattafan addininsa sai ka sha mamaki.
Na'am.
Al'amari mara daɗi, ahalin gidansa an hana su ba da labarin mai gidansu na gaskiya.
Sosan gaske.
Waɗanda ba 'ya'yan gida ba sun zo sun gaji kudubani yadda ba tasu ba, ba su santa ba, ba su da alaƙa da ita. Sun zo suna ta ba mutane wani irin ruwan labari mama.
Ya Allah.
Ba wani mutum a duniya wanda ake karanta labarinsa ake cewa an cire rabon shedan a
Wanda yake shine zaɓaɓɓe ma daga cikin halittun.
Ga ayoyi sun yi bayani barkatai a cikin alƙur'anin da aka yi imani da shi, amma in aka zo hadisi sai aka kawo hadisi sai ya karyata aya, sai ka za ɗauki a hadisin an bar aya.
Na'am.
Yanzu menene wanda yake opposite addinin nan zai shigo ya ji sha'awa ko muruwa ko karamci ko daraja ko ɗaukaka da jagoran wannan addinin wanda yake da shi irin waɗannan halaye da ɗabi'u irin wani abokan mutumin nan da iya ba da labari?
Mhm. Mhm.
Me za su ji su so?
Na'am.
Me za su ji su so shi dan Allah?
Gaskiyar lamari.
Ƴaƴanmu dai Allah dai ya taimake mu albarkar Maulana Sahibul Asar wa Zaman. Allah ta'ala zai tsarkake mana zukatansu da albarkar shugaba Malam Ibrahim Zakzaky.
Ajjalallahu ta'ala zuhura.
Darajar wannan kira insha Allah ƴaƴanmu sai sun san wane ne manzon Allah na gaske.
Hafizahullah. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Mu kam Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara taimakon mu kuma ya taimaki wanda ba su gane me ake magana ba.
To alfarma.
Amma gaskiyan magana addinin nan na cikin gadari.
Allah ta'ala ya tabbatar da addini.
Tun daga farko har ya zuwa yanzu ba a ɗaga mu addinin.
Na'am. Na'am.
Suna rubuce-rubuce na babu gaira babu dalili, amma Allah zai mana maganin waɗannan mutane.
Mhm.
Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara masa
Tabbas haka ne.
Allahumma.
kariya da karama, ya yan uwa, ya tabbatar da albarkar iyalan gidan manzon Allah.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
A gaishe mun da Malam Umar da dukkan yan uwa na alwilaya.
To insha Allah Malam Sani duka suna jin
Tashi lafiya Malam Mustapha Garba waya.
Ma'azam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
ka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya ba da ladan zumunci insha Allah.
Ilahi a shirya Allah.
Mun gode.
Na gode.
Muna godiya sosai. To malam, tambayin shi Malam Salih Gana shine kaman wani fa'ida akwai cikin, na'am,
Sosai. A zaman da ya gabata Alhaji Abu ya yi tambaya mai kama da wannan, musamman da ya zama wani lokaci mutane za su kira musamman a guraren mutum da zahiri su a gane ba su da irin wannan matsalar tamu.
makamancin wannan sosai. Sosai.
Mutum yana kira kafin a ba da ansa ya zama cewa an ɗauke wuta. So wani lokaci ana samun wannan.
Sosai.
Shi abin da yake aukuwa ne daidai da wannan lokacin yanayin garin Makka yana da zafi ne.
Sosai. Sosai.
So kuma yana fama da wasu matsalolin da in aka bar yaro ya rayu a gurin zai zama ruhin shi da yanayin ɗabi'ar shi da yanayin lafiyar jikin shi ba dole ba ne ya zama cewa ya samu yanda ake so, yanda ya kyautu da dacewa ba.
Sosai.
Wannan ya sa masu hannu da shuni sosai ya zama cewa sukan ɗauki 'ya'yan su kai su wani guri, gurin da za su iya samun rayuwar da ta fi ta gurin da suke da kyau.
Mhm.
Wanda kuma kaga ɗabi'ar dama kowane zamani, zamani zai zo da ci gaban da wani lokaci zai zama an wayi gari babu abu.
Sosai. Mhm.
Amma a wancan lokacin hanyar da suke da ita ta cire wannan, magance wannan matsala ɗin shine a cire yaron daga nan gurin.
Sosai. Matsalan daga wannan mantaka, na'am.
So kuma ɗauke shi daga nan gurin yana da buƙatar ya zama cewa an haɗa shi da mai shayarwa, ɗaya daga cikin fa'ida ɗin. Illa kawai wani lokaci iyayen sukan je, tunda wani ba kowa ne zai iya komawa can da zama ba, ko kuma kila wani yana da halin da zai iya komawa wannan ƙauye ɗin, saboda komawa ƙauyen yana nuna kuma ya kashe rayuwar shi ta samu a nan da yake yi a birni.
Sosan gaske. Sosai. Tana sosai.
So yana da buƙatar ya kwashe komai da komai ya koma ƙauye saboda ɗan shi.
Mhm. Mhm.
Wannan kuma yaushe zai bar zama ƙauye Allah kawai ya sani, tunda wasu su ba suna da tsarin iyali ba ne. So ƙa'ida tana hukunta in suna so su ba 'ya'yansu lafiya mai kyau, 'ya'yansu su taso a cikin nashuwa da nishaɗi, akwai wannan.
Sosai. Na'am.
Na biyu akwai yare, wanda yaren larabcin yana da kima, yana da daraja a gurinsu.
Na'am. Musamman da yake suna tunƙaho da fasaha sosai sosan gaske.
Yawa da alfahari da shi da fasaha. So ta yadda in mutum ya zauna birni zai zama wani guri ne da ya cakuɗe. Yanzu ko Hausa birni, kowane gari in ana so a gano Hausar shi ta gaske, kaga ba birni za a same ta ba, saboda Hausar birni ta cakuɗe, dan wani ƙasa, dan wani mai wani yare da komai ya zo.
Na'am. Mm. Sosan gaske sai an koma. Wani ƙabila ya shigo.
Yawa yanzu in muka ɗauki misalin birnin Shehu, za ka ga wasu kalmomin da Sakkwatawa suke gani Hausa ce, kaga in ka tambayi Fulani za su ce ma wallahi Fulatanci ne.
Na'am.
Akwai wanda yake cewa har da Yarbanci akwai a ciki, saboda na taba faɗa wata kalma yake cewa ai wannan wallahi Yarbanci ne.
Fulatanci ne ya taka. Sorry.
So abin da nake so in ce, a bisa ɗabi'a tunda suna so 'ya'yansu su iya larabci na gaske, so suna da buƙatar su kai shi wani guri da ana larabcin na gaske.
Mhm. Mhm. Dole sai sun ɗauke su daga nan. Mhm, mhm,
So amma in sun bar su a cikin birni za su yi larabcin, amma larabci ne menene cakuɗaɗɗen larabci.
mhm.
Musamman da ya zama gurin da suke zaune kaga ba iya Larabawa ne suke zaune ba, ƙara'in na tarihi suna nuna akwai Yahudawa, akwai Kiristoci.
Sosai ko abin suna nuna
So wannan a ɗabi'a dole tunda ana mu'amala da juna ya zama yare ya yi intikali.
sosai. Mhm.
So wannan yana ɗaya daga cikin fa'idoji ɗin. Kamar yadda a nan ake mutum zai kai ɗan shi A koya mai wani yare a makaranta, ya ta kashe kuɗi. So a wancan lokacin hanyar koya yare ɗin shine su ɗauke su su kai su ƙauye, su kai shi wani guri da yana da yare mai kyau.
Sosai. Shi ne a ɗauke shi daga nan a kai shi sosai.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda muka faɗa, yana alfahari da kasantuwar shi a wannan kabila ɗin ta Bani Sa'ad, saboda wannan ya taimaka mai gurin ya zama cewa ya samu larabci mai kyau.
Sosai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Sa'ad, na'am. Mhm,
Wannan kaga yana daga cikin fa'idoji. So a dunkule suna da dalilansu da a wannan lokacin in suna so su kai ya zuwa ga gurace-guracen su na ci gaban 'ya'yansu da gina rayuwar 'ya'yan su, wasu abubuwan suna da buƙatar su kai su waɗannan ƙauyuka ɗin.
mhm, mhm. Sosai. A wannan waje-wajen shayarwan kenan.
So ban san ko na iya amsawa.
To insha Allah da fatan Malam Salih Gana ya ji ansan tambayin shi. To Malam, akwai sako daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu kenan, da fatan insha Allah malam zai sake kiran mu. To insha Allah malam, sai saƙonmu daga wannan malamin nan ba. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma salam wa rahmatullah, Malam Mustapha, muna muku fatan alheri.
Barka Malam Muhammad Alamin, barka da shigowa.
Allah ta Allah ya ƙara kusanci, Malam Mustapha.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Fadan masoya manzo Allah tana muku fatan alheri.
Alkhairi ya kai ga masoya manzan Allah na duniya ga baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
Allahumma salli.
Wato mun fahimci kullum ana ƙara magana akan manzon Allah, al'umma tana ƙara fahimtar ase ba mu san waye manzon Allah ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Arama Malam Mustapha, nassi ne ya zo ƙarara, Allah yana cewa sunnan Allah baya canzawa.
Na'am. Mhm. Na'am.
To batun wannan tiyata da ake ce an yi wa manzon rahama, me yasa shi kaɗai ne aka mushi?
Mhm.
Me yasa shi kaɗai ne aka samu istisna'i a ciki?
Na'am.
Idan har sunnan Allah nan shine a yi wa waɗannan annabawa tiyata, me yasa ba yi mu sauran annabawa?
Na'am.
Ya kamata a ce sauran annabawan ma equally a musu wannan tiyata ɗin.
Na'am. Mhm.
Kuma su waɗanda suka kirkiro waɗannan ƙarairayi, shin me suke so su cimma ne, Malam Judi? Saboda wannan magana ya saba ma tunani, ya saba ma hankali.
Na'am. Mhm.
Duk ko yau ka musulunta aka zo aka ce maka ga irin wannan annabin, wai shine annabin da ya fi kowa daraja, ba abin da zai kawo maka a ciki banda shakka.
Mhm. Na'am.
Wani irin annabi ne za a ce akwai rabon shi ɗan a jikin shi bayan Allah ya tsarkake shi, ya tace shi daga wannan mahaifa zuwa wannan mahaifa?
Sosai. Mhm. Sosai.
Mu duka waɗanda suke, ko da yake haske ne a cikin zukata, wanda baya da wannan hasken ba zai gane manzo Allah ba, za su rayu a ruɗe, su mutu a ruɗe, kuma su tashi a ranar kiyama a ruɗe.
Tabbas haka ne. Ya Rab.
Amma fatan mu, tun da Alwilaya ta fito da manyan malaman mu suna magana kan manzon Allah, hakika al'umma suna ganewa.
Mhm.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya jawo zukata, ya haskaka zukatan muminai su fahimci wane ne manzon rahama na hakika, har a masa biyayya, mu gudu tare mu tsira. Allah Mustafa, Allah ya tashe mu a tutan manzon rahama da albai, kuma Allah ya taimaki musulmi da musulunci, ya haɗa kan musulmi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ku tashi lafiya.
Alfarmusa. Muna godiya sosai Malam Al'amin, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Gode ƙwarai.
To insha Allah Malam, saƙonmu daga Malam Muhammad abinda yake cewa assalamu alaikum a Alwilaya TV Hausa, saƙo daga Muhammad Kamal a Abuja kenan, yake cewa yana gaishe da mai gabatarwa da kuma Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wanda yake cewa shi yana ganin cewa masu rubuta tarihi duk su suka cakula komai, musamman kamar Buhari da Muslim waɗanda suka zo suka kawo hadisan da abun nan ba su inganta ba, suna nasaba ma manzan Allah. To insha Allah Malam Muhammad, muna godiya sosai.
Sosai wannan akwai shi, marubuta tarihin insafi sun taka rawa, sun taka rawa insafi.
Sun yi sosan gaske.
Illa kuma malaman da suke hana mutane bincike da faɗin albarkacin baki sun fi su laifi insafi, saboda za su iya tacewa gaskiya, amma kuma yadda sun tace wasu, to ya kamata wasu
Na'am. Na'am. Sosan gaske. Sosan gaske wallahi. Sun yi nasu aiki layaka, waɗansu ba su yi ba nasu wazifa ne.
kaga ya kamata a ce wasu malaman sun tace ruwayoyin nan insafi, kuma za su iya.
Bayan da suke tsammani ba ne wai ba zai yi ba, zai yi malam, kawai dai ba su so su yi ba ne, Malam Mustapha.
Sosan gaske. To malam, muna da wani sako na ƙarshe daga wannan nomba daga Niger kenan, ƙarshe 1282, yake cewa assalamu alaikum, da fatan alkhairi malam, Allah ta'ala ya saka muku da mafifici alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan sako, kuma ana ce mana lokaci yayi halin shi a makala.
Malam Mustapha, muna yi kowa da kowa godiya, Allah saka da alkhairi. Waɗanda wala Allah sun ga judi yayi zafi, su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi, su kalli tudu da martaba ɗin uban tafiya, sannan su tsaya su cire zafin, su ɗauki iya kalmomin da na faɗa, su tsaya su yi tadabburi da gaske mai muqamin qaba qausaina khairu khalqillah ashrafil awwalina wal akhirina zai yi ya zama haka. Su aka sai su yi ma kansu hukunci.
Muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.